بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحابته الكرام ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 14 ga watan Muharram, shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Yuli, shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau ci gaba ne da karatu na Riyadus Salihin min kalami sayyidil mursalin, wanda al-Imam Nawawi ya rubuta, kuma muna babin babu fadlul buka, babin falalan yin kuka, min khashyatillahi, saboda tsoron Allah, tsoron Allah, tsoron gamuwa da Allah, tsoron azabar Allah, tsoron rasa ni'imar Allah da sa bawa ya yi kuka, da kuma begen gamuwa da Allah don saboda ƙaunar da yake wa Allah, da kuma ya tarar da abin da Allah ya tanaji a gare shi saboda wannan ƙaunan da tsoron da yake ma Allah. Wannan babin abin da yake karantarwa kenan. Mun tsaya a hadisi na 449, yau za mu tashi hadisi na 450 daidai, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ta daga dukkan abin da ake kitsawa na sharri ciki da waje. Allah kuma ya kare mu, ya ƙara rufa mana asiri, ya sauwaƙe mana duk abubuwan da suka dame mu. Hadisi na 450. Qala rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ilmi. Wa anhu qala, daga Abu Hurairah dai har ila yau ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, sab'atun, akwai mutane su bakwai, kai ƙoƙarin ka zama cikin su wayannan su bakwai din, yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Allah zai yi musu inuwa a cikin inuwar shi a ranar da babu wata inuwa sai dai inuwar Allah. Ba itatuwa a wannan ranan, a wannan ranan da za a tsayar da bayi, babu duwatsu, babu rafi, babu kwari, gaba ɗaya lebur ne gaba ɗaya, babu wurin ɓuya, babu wani gini, an rusa komai, an yi lebur ɗin ƙasa. Ƙasa a lebur take gaba ɗayanta, babu rafuka, babu oceans, babu ainihin tekuna, duka babu gaba ɗaya a wannan rana, duk za a kawar da su. To a wannan rana babu inuwa, za a kusanto da rana zuwa ga kawunan mutane, za ta gasa jikin mutane da suke tsirara, ba kaciya, ba takalmi a kafafuwansu. Haka wannan ranar za ta gasa mutane kusa-kusa da su, haka za a yi da ita. Wani zufa ma gaba ɗaya rufe shi zai yi, baki ɗayan shi ya zufan ya rufe shi saboda wahalan wannan yinin. To akwai inuwar Allah a wannan ranar, inuwar Allah ne kadai akwai a wannan ranar, ba inuwan kowa sai ta Allah. Saboda haka Allah ya tanajin wannan inuwan a wannan rana. Farko wanda zai samu dacewa da ya shiga cikin wannan inuwa shine imamun adilun, liman mai adalci. Kada ka ɗauka liman mai jagorancin sallah ake nufi, a'a, mai iko. Liman mai iko yana nufin shugaba kenan, shugaba na al'umma, shugaba na al'umma kamar sarki, shugaba dai mai cikar iko, kamar yadda za a ce shugaban ƙasa, kamar yadda za a ce gwamna, ma'ana shugaba wanda yake mai cikan iko, amma kuma yana adalci, yana kwatanta abin da Allah ya ce a yi, yana koyi da abin da manzon Allah ya karantar, mai adalci, baya zalunci, baya da a zalunci wani, baya da a danna haƙƙin wani, baya danna haƙƙin mutane, baya yadda kuma a danne ma mutane haƙƙinsu, baya zaluntan kowa, ko baya yadda a zalunci wani.
Abin da ya dace shi zai sa a yi, kuma shi zai yi shi da kanshi. Shugaba mai adalci. In fahimta ko? To Allah zai mai inuwa ba don komai saboda wannan adalcin da ya yi. Wa shabun, da saurayi, nasha'a fi ibadatillahi ta'ala, wanda tasowar shi ya taso ne cikin yin ibada ga Allah maɗaukakin sarki, ya wuce haka a tsufa, zai dace da inuwar Allah. Wa rajulun, da mutumin da yake qalbuhu, zuciyar shi, mu'allaqun bil masajid, rataye take da masallatai. In lokacin bacci yayi, yana nan yana a faɗake yake, a farke yake, yana tunanin cewa zai zo yi sallah asuba. Duk inda yake yana so ya tsaya ya yi sallah a cikin masallaci, a cikin jama'a. Ma'ana yana da alaƙa da duk abin da zai yi, bai wasa da masallatai. Sallah yana so ta iske shi a cikin jama'a, ma'ana masu kwaɗayin tsare jam'i kenan. Wa rajulani, da mutane su biyu, tahabba fillah, wanda sun so junansu saboda Allah, ijtama'a alaihi, sun haɗa akan san Allah, wa tafarraqa alaihi, kuma sun rabu akan san Allah. Ma'ana kenan har iya tsawon rayuwarsu abin da ya haɗa su san Allah, kuma sun rabu da juna, Allah ya ɗauke kayan shi akan wannan mataki na san Allah. Wa rajulun, da mutumin da yake da'atuhum ra'atun, wata mata ta kira shi ko ta gayyace shi, zatu mansibin, wacce take da matsayi, ita matan babban mace ce mai matsayi, wa jamalin, kuma ga kyau. Mun fahimta ai ko? Ga kyau na halitta, ga kuma kyau na matsayin take da shi, dan ba talaka bace ba, ƴan ƙananan mutane mace ba, ƴan manyan mutane ce, ita kanta ma babban mace ce ɗin. To bayan kyan da Allah ya mata, kuma ga matsayi tana da shi. Mun fahimta ai ko? Ga matsayi, ƴan manyan mutane ce, mace ce mai daraja, bacin wato kyan da Allah ya yi mata. Ta nemi da silalata, faƙala, sai ya ce mata: "Inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah, ba za a yi wannan aikin tare da ni ba." Shi ma zai tabbata a cikin inuwar Allah. Wa rajulun, da mutumin da yake tasaddaqa bi sadaqatin, ya bayar da sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye sadakan, ba yana yi dan mutane su gani ba, ya ɓoye, mutane ba su iya gani, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har ya kai da ma hagun shi ba ta iya sanin mai daman ke ciyarwa na dukiya da kuma abinci. Ma'ana dai mutane ba sa iya sanin abin da yake yi na alheri, ya ɓoye a tsakanin shi da Allah. Wa rajulun, da mutumin da yake zakara Allah, ya tuna Allah, ya ambaci Allah, ya kalli sammai da ƙasa, ya kalli halittu, ya kalli kanshi, ya ga girman Allah, ya tuna da girman Allah. Duk wani abin da yake tunani mai girma ne, sai ya ga ya faɗa a gaban shi bai da girma, sai ya tuna girman Allah wanda yake dawwamamme, wanda yake babu kamar shi. Khaliyan, ya keɓanta ba kowa, shi kaɗai ne. Fafadat ainahu, sai idan shi suka ta zub da hawaye dan saboda jin tsoron Allah, da jin tsoron abin da Allah ya tanaji na azaba dan kai ya same shi, da jin tsoron abin da Allah ya tanaji ga masu tsoron Allah dan kada ya rasa. Sai idanun shi suka zub da hawaye, ya tuna wasu laifuka da ya yi, Allah ya rufa mai asiri, mutane ba su sani ba. To amma yana jin tsoron gammo shi da Allah, ya tabbatar da cewa mutane ba su gani ba, amma Allah ya gani. Ya zub da hawaye akan haka. To wannan shi ma Allah maɗaukakin sarki ya yafe mai, kuma zai sanya shi a cikin inuwa. Dalilin da yasa ya kawo wannan hadisin kenan, wannan ɓangaren ne dama yake so da akai. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, yana cikin Bukhari da Muslim ta ruwayan Abu Huraira. Wannan hadisi ne ya matuƙar muhimmanci. Wa an Abdullahi ibn Shikhir radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa shi wannan sahabi, Allah ya yarda shi, ya ce: Ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na tafi wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa huwa yusalli, alhali ko da naje na tarar da shi yana sallah, wali jawfihi azizun, amma sai ga shi cikin shi ana samun, ma'ana a ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ga shi ana jin shashsheka, ka azizin mirjali, kaman ƙara na tukunya idan ta tafasa, minal buka'i, saboda kuka. Ma'ana ya je sai ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, amma sai yana jin ƙugi a ƙirjin manzon Allah, ƙugin kuka, yanda ka san ruwa ya tafasa a tukunya in yana irin ƙara ɗin nan, haka ya dinga ji, saboda ayoyi da manzon Allah yake karantarwa waɗanda suke nuni da haka, da kuma ilimin da manzon Allah ke da shi wanda babu wanda yake da wannan ilimin, domin ya ce lau ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, la dahiktum qalila, da kun yi dariya kaɗan, wala bakaitum kathira, kuma da kun yi kuka mai yawa. Yi da manzon Allah yana kuka. Wannan hadithun sahihun, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi fi Shama'il. Al-Imam Tirmidhi ya ruwaice shi a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya bi isnadin sahihun, kuma wannan hadisin ya inganta. Wa an Anas radiyallahu anhu annahu qala, daga Anas Allah ya shi ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam li Ubay ibn Ka'ab, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma Ubayyu dan Ka'abi radiyallahu anhu, Allah ya da shi, inna Allah amarani, Allah ya yi min umarni, an aqra alaika, da in zo in karanta alqur'ani a gare ka kaji. Ni aka saukan ma alqur'ani, amma Allah ya ce in zo wurin kan karanta ka ji. Mun fahimta ai ko? Kai, wannan sahabi ya ga tashin hankali. Ya ji an ce Allah ne ya ce, ya ce Allah ya ambace ni, kai aka saukarwa ya Rasulullah, kuma ya ce ka zo ka karanta a wurina. Jama'a, ku kalla yadda fa da Allah ya yi da wannan Allah ya yarda da shi. Yana daga cikin alqurra'u min sahaba, makaranta alqur'ani wanda suke ƙwararru wurin karanta alqur'ani, shi wannan sahabin yana daga ciki. Su Abdullahi ibn Abbas, su Abdullahi ibn Mas'ud, su Abu Huraira, su Uthman ibn Affan, su Ali ibn Abi Talib, da wannan Ubay ibn Ka'ab yana daga cikin su waɗannan alqurra, makaranta alqur'ani. Mun fahimta ko? Kuma inda a surar da aka ce manzon Allah ya karanta a ji mishi, ma'ana ya karanta wannan sahabin ya ji, lam yakun alladhina kafaru, wannan sura aya ta 8 ita wannan sura. Qala Ubay, ya ce wa sammani, kuma ya ambace ni Ubay, ya Rasulullahi, ya ambace ni ka zo ka karanta ina. Qala na'am, manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, cewa ya zo wurin Ubayyu in karanta mai lam yakun alladhina kafaru ya ji. Fa baka Ubayyun, Ubayyu sai fashe da kuka. In gane ai ko? Me yasa ya fashe da kuka? Saboda bege da kuma tsoron Allah, begen shi ga Allah subhanahu wa ta'ala ne ya gamu da Allah, saboda wannan ya samu nasara ta son Allah, ya samu riba ta Allah na san shi ko manzon Allah na san shi. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, na cikin Bukhari da Muslim. Wa fi riwayatin, wata riwaya, fa ja'ala Ubay yabki, sai Ubay ta kuka da jin wannan magana, domin me? Ya samu dacewa, wannan kukan jin daɗi, in cewa Allah ya yarda da kenan, tunda har ya ce manzon Allah zo karanta min alqur'ani. Babu kuma wanda aka ce manzon Allah ya je karanta mishi alqur'ani sai wannan sahabin, cewa je ka karanta alqur'ani ya ji, ka karanta mishi ya ji. Ma'ana kun san abin da ake nufi da karantawa ya ji? Kamar kenan ka samu malamin alqur'ani sai a ce je ka karanta a wurin shi, kenan ya ji ya maka gyara. Mun fahimta ai ko? Ya ji ya maka gyara, kamar haka hakan yake nunawa. Kaga wannan ba kankanin abu ba ne ba. Wa anhu qal, daga dai Anas dan Maliki, Allah ya kara mishi yarda, ya ce qala Abu Bakr li Umar radiyallahu anhuma, Abubakar ya ce ma Umar, Allah ya yarda da su, ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce in taliq bina ila Ummi Aiman, tashi mu tafi wurin Ummu Aiman mu kai mata ziyara. Abubakar yake ce ma Umar, tashi mu tafi wurin Ummu Aiman.
Ita wannan Ummu Aiman ta kasance wato kamar uwa take wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dattijuwa ce wacce ita ma tare ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu anhuma, Allah ya da su, ya ce nazuruha, mu kai mata ziyara, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazuruha, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kai mata ziyara. Mu tafi mu ji mu ziyarci ta. Falamma intahaya ilaiha bakat. A lokacin da suka tike wurinta, ma'ana lokacin da suka kai wurinta, bakat, sai ta kuka. Mun fahimta ko? Sai ta yi kuka. Faƙala laha, sai suka ce mata, ma yubkik, me ke sa ki kuka? Amma ta'lamina anna ma inda Allah ta'ala khairun li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam? Mun san abin da yasa kike yin kuka. Kina yin kuka ne domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a halin yanzu ba ya saba kawo miki ziyara, to gashi ba shi, shi yasa kike yin kuka. To baki san cewa abin da ke wurin Allah ba ya fi alheri ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da wannan rayuwar da ya yi? Qalat, ta ce, inni la abki, ni ba kuka nake yi ba, anni la a'lamu, cewa ni ban da sanin, annama inda Allah khairun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa abin da ke wurin Allah na sakamako shi ya fi alheri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakin ni abki, sai dai ni ina kuka ne, annal wahya qad inqata'a min as-sama, cewa wahayi dai dada ya yanke kuma daga sama baya saukowa. Wannan ne dalilin da yasa nake kuka, cewa yanzu babu wahayi. Fa hayyajatuhuma ala al-buka, hakan da ta faɗa sai ta motsar da su akan kuka. Tana nuna cewa ina kuka ne dan cewa an riga an shiga rudani yanzu, wannan ne dalilin da yasa nake kuka, cewa wahayi ya yanke. Dama saboda manzon Allah wahayin yake albarka, manzon Allah ya tafi, Allah ya ɗauke hakan, wannan ne dalilin da yasa nake kuka. Ta zaburar da su suma, faja'ala yabkiyani ma'a, sai suka yi ta kuka tare da ita. To shi yasa al-Imam Nawawi ya kawo wannan hadisin. Kaga kuka dan begen abun nan da Allah madaukakin sarki yayi na tanadi, dan saboda me? Abin da Allah ya tanada ba za ka same shi a nan duniya ba, a can lahira yake. To kana kuka domin kwaɗayin gamuwa da Allah, dan ka je ka tarar da haka. Domin dai duk wannan, duk ma wani abu da za mu daina wahala da kanmu, ba fa za mu taɓa samun abin da muke so ba a nan duniya, ba za mu same shi ba, sai dai a lahira. Saboda ka daina ma wahala, kai dai kawai ka yi yaya za ka yi kawai ka samu abin da ya zamanto cewa daidai gwargwado ya iya gamsar da kai. Abin da Allah ya raba ya baka, kawai ka gamsu da shi. Ba za ka samu abin da duk kake so 100% ba, ba za ka samu ba a nan wannan duniyar da muke rayuwa a cikin ta. Kawai amma hakura. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wa kad sabaka fi babi ziyarati ahli alkhairi. Amma wannan hadisin ya gabata a babin wato ziyartar ma'abuta alheri. Ana son ka dinga kai wa mutanen kirki ziyara, ka kai ziyara wurin mutanen kirki dan zaka daɗa alheri. Kada ka kai ziyara wurin yan duniya, mutanen nan da ba sa bacci da dare da wuri, kamar irin mutanen Abuja mafiya yawan su da ba sa bacci da wuri, ba maganan tunanin tashi sallan asuba. To ka kai ziyara wurin irin wannan. Ka kai ziyara wurin mutanen da in ka je za ka samu riba ta daɗuwan tsoron Allah, ba wayanda duniyar ce kawai ke gaban su, wanka je kawai shagali kawai ake na duniya. To ka kai mai irin wayannan ziyara su batar da kai, su sissike maka imaninka. A ka kai ziyara ta wurin inda in ka je za ka dawo da guziri na ci gaba. Mun fahimta ai ko? Allah ya datar da mu. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala, daga Abdullahi dan Umar Allah ya yarda su ya ce, lamma shadda bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam waja'uhu, lokacin da ciwon da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsananta a gare shi. Manzon Allah fa ya yi rashin lafiya mai tsanani, ciwo ya tsananta a gare shi, balle kai, ciwo ya tsananta a gare shi, ya sha wahala ta ciwo. Ƙila lahu fi salah, sai aka ce mishi game da sallah, to ya za a yi game da sallah? Faƙala, sai manzon Allah ya ce, muru Ababakarin falyusalli bin nas, ku umurci Abubakar yi ma mutane sallah.
Umarni na kenan, Abubakar ya ja sallah, tunda ni ga halin da nake ciki, ciwo ya tsananta. Fa qalat Aisha, sai Aisha radiyallahu anha, Allah ya ita ce, inna Aba Bakrin rajulun raqiqun, Abubakar mutum ne mai laushin zuciya, mutum ne wanda zuciyar shi tana da laushi. Idza qara alqur'ana ghalabahu albuka, in yana karatun alqur'ani kuka na rinjayar shi. Idan ya zo yana karatun alqur'ani kuka na rinjayar shi. Faƙala, sai bayan ta faɗi wannan, manzon Allah ya ce muruhu falyusalli, ku umarce shi da yi sallah, ai shi ne ya cancanta. Allah abin da yake so kenan. Wannan alama ce da cewa to kun ga dai ni tafiya zan yi, to ga shugaba na zaɓa muku, ni tafiya zan yi. Shi yasa sahabbai da suka fi kowa hankali suka ce to wanda aka zaɓa mana shi wajen ya jagorance mu addini, to sai a duniya mu ce mu aje shi a gefe mu jawo wani? A shi zai jagorance mu a duniya. Kaga wannan alherin sahabbai kenan. Mun fahimta ai ko? Alherin sahabbai kenan. Suka ce wanda aka zaɓa musu yi musu jagoranci na lahira, Allah ya yarda da shi, manzon Allah ya yarda da shi. Saboda haka mu ma a wannan mai karewa, wannan karariya, mun yarda da shi zai jagorance mu. Wannan haka aka yi. Mun fahimta ai ko? To wannan alaman alheri kenan ta sahabbai. Yanzu ko an shiga cikin rudani. Mun fahimta ai ko? Kamar ta wani yaro ne, suna daga cikin wato wanda suka shirya zanga-zanga, na samarin da suka shirya zanga-zanga suka kifar da gwamnatin Mubarak a Misra. Kun san bayan an kifar da gwamnatin Mubarak, sojoji sun karɓi ƙasa, kamar yadda shi Mubarak ya ce to shi yanzu ya sauka ya bar sojoji su riƙe ƙasa. Bayan sojoji sun riƙe ƙasa, aka shirya zaɓe. To da aka yi zaɓe, wanda aka zaɓe shi ya zama shugaba, shine sai suke cewa su wallahi ba su gane bambanci. Idan ya zo na yin magana, su gani suke kamar liman ne akan mimbari yake magana. Kawai kamar liman ne suke gani akan mimbari yake yin magana. Wannan ne zai zama shugabanmu, wannan bai dace ya zama shugabanmu ba. A nemo kawai ɗan duniya zalla kawai wanda ba ruwan shi da maganan wani hararo, kawo mana ayoyin Qur'ani. An zo an ce kai shugaba ne na ƙasa, kana wani karanta mana ayoyin Qur'ani, akan wani dalili? Ba mu buƙatar ka. Irin shigantaka da shakiyanci na mutane. To irin shigantaka kenan da shakiyanci da mutane. To a irin haka ake yanzu. Yanzu kaga a nan ƙasan an samu reverend ya zama gwamna, an samu duk irin wayannan sun zama. Amma ko tsaya ku gani, da wata ran za a samu wani shaikh na sosai mai yin abin da ya dace din zai tsaya takara, za ku ji abubuwan da mutane za su faɗi. Kiristoci ba za su ce komai ba, mu imu din za ku ji abubuwan da za a yi ta faɗi. Ko cewa wannan ba hanyar su bace ba, ko bai cancance shi ba. Mun fahimta ai ko? To haka za ku ji gani. Ƙwallo ko minista da ya zama minista, abin da aka yi ta yi na maganganu da aka yi ta yi da sauransu. Allah ya sauka. Kai ba ma alherin da ya fi a ce kana kan teburi kana karantar da mutane, ba abin da ya kai wannan alheri. Shine shugabancin duniya a ji a yi ta yi, mu wannan ya ishe mu, wannan ne zaɓin Allah, ya ishe mu, a ji a yi ta shugabancin duniya. Wa fi riwayatin anna Aisha radiyallahu anha, a wata ruwayan daga Aisha Allah ya yarda ita, kala take cewa qultu, nace inna Ababakar, Abubakar dai da ka gani ya Rasulullahi, idza qama maqamaka, idan ya tsaya a inda kake tsayawa, lam yusmi'in nasa, ba zai iya karanta wa mutane komai ba, mutane ba za su iya jin komai ba, min albuka'i, saboda kuka. Zai ga cewa inda kake tsayawa yau nan ne ya zo ya tsaya, alhalin kana gida ciwo ya maka tsanani, to kuka zai, ba zai iya komai ba. Haka ta ce. Maza na ce a ce dai Abubakar ɗin da ya yi. To kun ga tsayuwa kenan. Yana da kyau a ce shugaba yana da ra'ayi na kanshi, ba wai kawai an faɗi mai magana kawai shikenan to mun karɓa ba. A'a, shugaba idan ya duba ya tantance ya ga daidai kenan, to ka ba a so shugaba kuma ya karɓo wata magana wacce take can ta daban. To shi yasa manzon Allah ya tsaya da yanda abin da ne umarni kenan. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin shi mana cikin Bukhari da Muslim ta ruwayan da Aisha.
وعن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف أن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أتي بطعام. Daga Ibrahimu ɗan Abdurrahman ɗan Auf yake cewa baba dai an zo mishi da abinci, wa kana sa'iman, kuma ya kasance yana azumi a lokacin. Faqala, sai ce, qutila Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu wa huwa khairun minni. Bayan an zo mai da abinci, sai yake tuna cewa to ga an kashe Mus'ab ɗan Umairu kuma ya fi ni alheri. Falam yujad lahu ma yukaffanu fihi, abun ma da za a mai likafani an nema an rasa, illa burdatun, sai bargo, in ghuttiya biha ra'suhu, idan an rufe mai kai, badat rijlahu, bargon tunda bai rufe shi gaba ɗaya ba, in an rufe kanshi sai a ga kafa a buɗe, ko ba a rufe mamaci haka. Wa in ghuttiya biha rijlahu, idan kuma aka yi dabara aka ce bara a rufe kafan a gani, ba da ra'su, sai kan shi fito fili, ko mamaci ba a rufe shi haka. Thumma busita lana min ad-dunya ma busita, a haka aka yi, aka hada da ganye aka rufe shi. Haka muka yi fama da talauci a wancan lokacin. Sannan mu yanzu ga lokaci yayi, an shimfiɗa mana duniya irin yadda aka shimfiɗa mana, Allah ya buɗe mana arziki. Au qala, koko cewa utina min duniya, an ba mu duniya, ma utina, irin abin da aka ba mu. Yace qad khashina, wallahi mu yanzu sahabban manzon Allah tsoro muke, an takuna hasanatuna ujjilat, ya zamanto cewa wannan kyakkyawan da aka yi mana tanaji a lahira ita aka gaggauta mana a nan. Mun fahimta ko? Kaga wannan ya kamata wanda duk Allah ya bashi shugabanci to ya kalli wannan hadisin ya kalla. Allah ya baka shugabanci, kana majalisa karama ko babba, ta jiha ko ta tarayya, kana shugaba, gwamna ko shugaban ƙasa ko na local government, duk da sauransu, ko shugaba na wata ma'aikata, to sai ka dinga wannan kyawawan da kuke samu ta hanya ta halal da take ta dukiyanka, ita kanta ya kamata ta tsorata ka, ta ce to ko dai abin da yake kyakkyawa na lahira shine mu aka ce to ku gashi a nan iya inda za a baku kenan, ko dai shine ake yi mana na irin wannan kasan kuɗi da ake bamu, ko dai iyakan kyakkyawan mu kenan da za mu ci a nan. Sun maja'ala ya biki, daga nan kawai sai fara kuka. Ci ga bayan Allah, wancan bawan Allah wallahi ya fi ni alheri, amma ba zai iya cin irin wannan abincin ba, kuma ba ya da isasshen sutura, kuma ya fi ni alheri. To kada dai su ne na Allah, Allah ya zaɓe su ya ba su can, mu kuma nan ya zamanto cewa aka ba ku aka ce yayi nan ku tafi. Abin da nake tsoro kenan. Hatta taraka ta'am, har sai da ba abincin ce a ɗauke abincin nan ba na buƙata, saboda jin tsoron Allah na kada ya shagala da duniya. Jama'a muna fahimta ai ko? Yasa ka yi ka roƙi Allah, Allah maɗaukakin sarki ya kare ka. Allah ya maɗaukakin sarki ya kare ka daga harkar duniya. Sai ka ga mutum ya gama aiki lafiya, bai ci dukiyar mutane ba, kuma ana nema a kutsa shi ya shiga siyasa. To ka kiyaye ta, ka yi ƙoƙarin kawai ka yi ka gama lafiya da ka gani. Allah maɗaukin sarki ya kare mu, Allah ya tsare mu da tsarewar shi, musamman irin wannan zamani na fitina. Wannan hadisin rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne shi wannan hadisin. Wa an Abi Umama Sudayy ibn Ijlan al-Bahili radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala. Daga Abu Umama shine Sayyid dan Ajlan Allah al-Bahili, Allah ya yarda shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa shay'un ahabba ila Allah ta'ala, babu wani abu mafi soyuwa wanda Allah ya fi so, min qatrataini, daga ɗigo biyu, wa atharaini, da kuma gurabu biyu, ma'ana alama biyu. Na farko qatratu dumu'in, ɗigo na hawaye, min khashyatillahi, saboda jin tsoron Allah wannan hawayen ya ɗiga. Na biyu wa qatratu damin, da ɗigo na jini, Tuhraku, da aka zubar da wannan jinin, fi sabilillahi, saboda hanyar Allah. Kana yin da'awa ne dan tabbatar da tauhidi, aka yi ma jina jina har jini ya zuba a jikinka, ko na lokacin waɗanda suka yi experiencing yin jihadi fi sabilillahi. Wannan babu abin da ya kai su wa'annan biyun. Wa ammal atharani, amma gurabu biyu, fa atharun fi sabilillahi ta'ala, shine gurbi, wato alama wacce ta zamanto cewa an same ta ne saboda Allah maɗaukakin sarki. Wa atharun fi faridatin min fara'idillahi ta'ala, da kuma wani gurabu ko alama game da wani abu da yake na farilla daga cikin farillan Allah maɗaukakin sarki da ya tabbatar mu da bayi. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, ya ce hadisin ne hasan, ana yana daga cikin hadisin da sun tabbata na aiki da su. Wa fil babi ahadithu kathiratun, game da wannan hadisai da suke yin nuni game da ainihin yin kuka domin tsoron Allah, domin kuma bege na gamuwa da Allah, ya ce akwai hadisai masu yawa. Minha, daga cikinsu akwai hadithul Irbad ibn Sariyah radiyallahu anhu annahu qala, akwai hadisin Irbad dan Sariya, Allah ya yarda da shi, ya ce wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam maw'izatan, manzon Allah ya yi mana wani irin wa'azi, wajilat min halqulubu, wanda sai da zukata suka tsorata, suka razana, suka firgita, wa zarafat min haluyun, kuma sai da idanuwa suka zubar da hawaye saboda firgita na wannan wa'azi da manzon Allah ya yi. Har ma suke cewa ka annaha mau'izatu muwaddi'in, ya Rasulullahi, kaman ƙarshen rayuwarka kenan, wannan wa'azin mai ban kwana ne. To dai ya Rasulullahi, mu yanzu muna buƙata kakka rabu da mu sai kai mana wasiya. Yace to ina muku wasiya na cewa usikum bi taqwallahi, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah, wa sam'i wa ta'a, kuma ina muku wasiya na ku ji ku da'a. Amma yake cewa ko da bawa ne ya zama shugabanku, ku ji ku da'a. Sai kuma ya ce fa innahu man ya'ish minkum, duk wanda Allah ya ba tsawon kwana a cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani mai yawa. To amma duk in ka ga wannan, fa alaikum bi sunnati, na umurce ku da ku riko da sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, da kuma sunnan khalifofin nan nawa shiryayyu bayan bani, riko da su. Kun fahimta ko? Shi yasa za ga akwai abubuwa da yawa mu dama ba wai sai lokacin su ya zo ake faɗan su ba. Kamar yanzu dama wasu da daɗewa can ba su magana akan wasu abu sai da lokacin yanzu, lokacin da yaro da babba, da tsoho da yaro, babba da ƙarami, mace da namiji, musamman a irin wannan zamanin kowa ya sa ido, kuma kowa in an tashi magana sai ka ji zagi. Dama musamman wannan siyasar da ake ciki mana, in ka ga dattijo ɗan shekara 70 yana zagi, sai a siyasa irin wannan siyasa ta Najeriya, ɗan shekara 70 yana zagi, yana yarfe, yana abubuwa, yana ma cin mutuncin addini. Ka gani wanda kwata tugo kenan fa, ɗan shekara 70, eh, ya ma wuce kwata tugo ko ka gani. To haka za ka ta gani da ana yin abubuwa. Ka ji mace da take zaune gida, wacce ya kamata tana zaune gida, ta fito kallabi tsakanin rauna, in ta tashi kawai, in ta tashi da magana ko ce ai malamai ne munafukai. Mace yan siyasa kawai tambaɗaɗɗiya, ita tana ganin mata kuma malamai tsarki, tambaɗaɗɗiya kawai ka ji ta fito ta dinga zagi, ta ce ai malamai kaza. Ta ganin abubuwa, yara ƙanana wanda ba su san komai ba, ba su san rayuwa ba, su zo harshen suna kan malamai, ai ta zage-zage, ba don kuma ba saboda wannan matsiyaciyar siyasar wanda kafirai suka kawo mana, ta zame mana fitina saboda ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashin mutunci da aka shiga ake yi, shi yasa duk waɗannan abubuwan wallahi ka kiyaye su. Ka rizumci makaranta kawai wallahi. Da asuba ka tafi makaranta, tsakanin magariba da isha ka tafi makaranta, bayan la'asar ka tafi makaranta. In ka yi sallar isha tafi gida kawai ka shiga harkar kan gari ya waye ka tafi wurin neman abincinka. Ya zama to damuwa ka kenan kawai, ka zauna da iyalinka. In ka dawo gida ka zauna da iyalinka, ka shiryatar da su, ka nuna musu hanya ta daidai. Ka rabu da wannan damuwan da ka gani, damuwan wannan dukiya ta Najeriya, da damuwan wannan nerori, da damuwan wannan damuwa iri-iri, wallahi za su kai ka su bar wasu halaka ka.
Na wannan abun in dai su za ka tafi biya kawai, ka kau da kai, a je a yi ta yi kawai. Ni dai ba ni ciki ba, ba da wani abu da nake ciki, to alhamdulillah tun da ni ba ni ciki, a je a yi ta yi kawai, shikenan sai ka kuɓuta. Allah madaukin sarki ya kare mu. Yasa irin zamani na fitina su ake alizumci gida, da lazimta ka zauna a gida. Idan ka ga mutane sun fito zanga-zanga, to kai zaman ka a gida, ka kuma killace iyalinka ku zauna a gida. Duk sanda ake wata fitina, ake bore, aka shigo na hayaniya, to kai ka lazumci gidanka. Walzam baitak, ka lazumci gidanka. Duk wani abu da za a kawo, saboda ka kiyaye fitina, kada ka zaga, kada ka cutar da kowa, kai nesa nesa da irin wayannan abubuwan, sai ka kuɓuta. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu da kariya irin tashi. To na'am, da sauran lokaci ko? Babu fadl zuhdi fi dunya, babun falalan kyamatar duniya, wal hafi, da kuma kwadaitarwa, ala taqallul minha, akan a karanta duniya, kada a saki hannu, kada a zurfafa, wa fadlul faqri, da kuma falalan talauci. Talauci fana da falala shi kanshi da gani, za ko mu ji me falalan talaucin, amma dai Allah ya kare mu da shi talaucin da sai dai talauci na da falala, amma kuma Allah ya kare mu daga gare shi. قال الله تعالى, Allah madaukakin sarki ya ce, innama matsalul hayatid duniya, abin da yake misalin rayuwar duniya, kama in, yanda ruwan rayuwar duniya take, to kujin take, kama in, kamar ruwa ne da da babu shi, anzalnahu, sai yanzu muka saukar da shi, minas sama'i, daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai wannan ruwan da muka saukar daga sama sai ya cakudu da tsirrai da ke nan doron ƙasa, mimma ya akulun nasu, daga cikin abin da mutane ke ci, wal an'amu, da abin da dabbobi suke ci, hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai da aka kai lokacin da ƙasa ta ɗauki wato kwalliyanta, aka sami yabanya, ka wuri yayi kore fatau, wa zayyana, ta ƙawatu, wa zanna ahluha, su masu wannan wato ƙasa ta noma suka yi zato ko suka tabbatar, annahum qadiruna alaiha, su suna da iko, za ta kai lokacin girbi. Ataha amruna, sai al'amarinmu na masifa ya zo mata, lailan, da daddare, aw naharan, ko da rana, faja'alnaha hasidan, sai mu sanya ta ta zama kwantacciya, girbabbiya, ka allam tagna bil amsi, idan ka zo sai ka ga kaman ba ita ce take a tsaye ba jiya. To haka rayuwar duniya take. Wannan dai mun sani, muna gani ko? To haka rayuwar duniyar nan take. Yanzu ba ana ta ganin ana ta rayuwa ba, a ita nan wi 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 ana abun nan, lokaci zai kai sai ka da kasan ba taɓa yin ta ba. Haka za ta zama. Kazalika, to kaman haka yanda muka yi, yanda kuke dai ku manoma da waɗanda ma ba noman suke ba, kowa ya san wannan. Irin haka ne nufassilul ayati, muke rarraba ayoyi, li qaumin yatafakkaruna, amma ba sa amfani sai ga mutanen da suke masu yin tunanin da zai amfane su nan duniya da lahira. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wadrib lahum masalal hayatid dunya, ka ba su misalin yanda rayuwar duniya take, kama in, haka take kamar ruwa ita rayuwar duniya, anzalnahu minas sama'i, da muka saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai ya cakuɗu da tsirrai na nan doron ƙasa, fa asba hashiman tadruhu riya, sai aka wayi gari ya bushe, wanda ainihin wato iska tana kaɗe shi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, kuma Allah ya kasance mai iko ne akan komai. Kaga kenan abin da aka gan shi ga yabanya ga komai, amma an waye gari ya bushe, iska ma ta kaɗe shi. To haka rayuwar duniya za ta zo ta zama. Wannan duniyar da muke gani aka yi ta hankoro akan ta, haka za ta zo ta zama. Almalu, dukiya, wal banuna, da 'ya'ya, zinatul hayatid duniya, kwalliya ne kawai na rayuwar duniya wannan dukiyar da muke gani. Wal baqiyatu salihatu, amma waɗanda suke tabbata kuma nagari shine salloli biyar, azumi zuwa azumi, mun fahimta ai ko? Azumi zuwa azumi, abin da ya shafi aikin haji, ma'ana ayyuka na alheri. Waɗannan ayyuka ɗin khairun, su ne suka fi alheri, inda rabbika, a wurin mahaliccinka, sun fi alheri ta wajen sawaban sakamako, wa khairun amala, kuma su ne suka fi alheri wurin duk wani abin da za a gorata.
Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: "Ilamu", ko dai kaman dai ko kun manta ne, to ko sani, annamal hayatud dunya la'ibun, wannan rayuwar duniya fa wasa ce kawai, wala haun, da wargi ne, wa zinatun, kuma kwalliya ne, wa tafakhurun, kuma alfahari ne, bainakum, a tsakaninku, wa takathurun, da ainihin wato ainihin nuni ga yawa, ma'ana tinkawo ko takama, fil amwali, ga yawan dukiya, wal auladi, da yaya, takaman yawan dukiya da aka tara, kullum competition din kenan, da kuma yaya, da cewa ni ina da yaya sun kai mataki kaza, ya ɗana yayi karatu a UK, ɗana na da masters a different fields, da duk wannan abun, ai ɗana is creative, duk abun da yake nan. Kamar fali ghaifin, amma yanda duniyan take da kun sani, kamar wato ruwan sama ne, a ajabal kuffara nabatuhu, wanda wato tsirran suka ba manomi sha'awa, summa yahiju, sannan sai ya ainihin wato ya motsa, fatarahu musfarran, sai ga gan shi ya zama fatsi fatsi, summa yakunu hutama, sannan kuma sai ya canza ya zame zangarniya. Wa fil akhirati, amma haka rayuwar duniya take, nan da nan wato ya kare, nan da nan ta kai ƙarshe, haka take. Wa fil akhirati azabun shadidin, kuma a lahira Allah ya yi tanajin azaba mai tsanani, wa maghfiratun, kuma Allah ya yi tanajin gafara, ma'ana akwai yan aljanna da yan wuta. Wa maghfiratun min Allah wa Ridwan, da kuma rufin asiri da gafara ta Allah, sannan da kuma yarda Allah. Wa mal hayatud dunya, ita wannan rayuwar duniya ba komai bace ba, illa mata'ul ghurur, sai wani jin daɗi ne wanda ke ruɗan mutane. Mutane suna ruɗuwa da wannan jin daɗin, ta inda za su ɗaukan ma kansu abin da ya fi ƙarfinsu, wanda za su tafi da wannan kaya a lahira. Mutum ya je raƙumi na boda a kan shi, ya ɗauko raƙumi a kan shi, yana cewa, "Ya manzan Allah, ka agaje ni." Manzan Allah ya ce, "Ba abin da zan iya maka a wurin Allah, na isan maka da saƙo." Wani zai zo ɗauke da ainihin wato, manzon Allah ya lissafa dabbobi iri-iri wanda Allah ya ba shugabanci. Wani ya saci raƙumi, wani ya ainihin wato ya saci tinkiya, wani ya saci saniya, da kuma wanda ya saci mai shuru, shine kuɗi. Haka za a zo a kinkimo a wannan rana, sai mutum ya ga cewa to wannan sai dai a nufi manzon Allah, shi zai mana agaji a wurin Allah. Manzon Allah ce, "Ba ni abin da zan muku wadatar da ku ba." An ce shehu zai yi ba, to a tafi wurin shehu, ko a tafi wurin shehu. To manzon Allah zai ce babu abin da zai yi, domin na isar muku a nan duniya cewa ku kiyaye wannan. Sai sa a wurin nan da ku gani na ma ne ma kai zaka damu kanka na ka zagi shugabanni. Ai da kuke ji yawanci mun zo yin wa'azi, ta wani malami yake cewa, to ai mu ku ne muka damu da ku, ai su ku ƙyale su can, ku ne muka damu da ku, muna ta yi ne ku kuɓuta daga wahala ta lahira, tun da dai ta duniya ta same ku, to ku kuɓuta daga wahalar lahira. Kan fa a wurin yaƙi wani ne yana manzon Allah hidima, amma aka yaƙi dukiya ta al'umma, ba shine public funds ba, sai aka same shi da ya ɗauki wani tsakiya ta zinari ya ɓoye. In an tashi rabo kuma aka bashi sai ya haɗa, kaga ya samu tudu biyu kenan. Shikenan wani kafin can ya sitin shi ya harbe shi ya mutu. Mutane sai ce, ai wannan ana neman nan aljanna an sami shi ya ci nasara. Manzo Allah ce, to ni dai da na san abin da ba ku sani ba daga Allah, wannan ko ba kamar yadda nake fassara kenan, ko yanzu kun faɗa abu kuma ba ku da sani, ni kuma zan faɗa abin da ni nake da sani. Bargon shi na nan yana ci da wuta yanzu a wuta, ƙona shi a cikin kabarin shi, wuta ke ci, ƙona shi ake yi. Ko manzon Allah ba zai mai addu'a ba? Da wasa ka manzon Allah bai mishi addu'a ba, wasa ka ɗauka. Duk wannan da kuke ganin suke ɗaukan kayan mutane suke keɓanta da su, wallahi manzon Allah ba zai taimake su ba, ba zai musu addu'a ba. Ce bargon na nan na ci da wuta, wuta ke ƙona shi saboda abin da ya ɗauka. Sai wani ya kawo hancin takalmi a cikin dukiya ta al'umma, ya kawo, ce to ga wannan ya rasu. Manzo Allah ce, hancin takalmi na wuta ka dawo da shi, kawo. Manzo Allah ya karɓa, ka sa a dukiya ta jama'a. To shi yasa ku ƙyale su ta ɗauka, kai dai ka kuɓuta. Ku ƙyale su, duk abin da su ɗauka, ku zagi, ku ta sa ido, ku damu da laifukan ku kai, wannan ya ishe ku. To a can ma hancin takalmi fa, ballantana yanzu zaka ji an ce miliyoyi, ɗaruruwan miliyoyi an ɗeba an bawa ne, an yi kaso, an yi kaso, an yi wannan. Duk ku ƙyale.
Wala Allah kyakkyawan ne na can da aka yi tanaji su aka gaggautar musu da su, su ci anan na aita bankama, a ɗebi mutane a yi nan Paris, a ɗebi mutane a yi can UK, a ɗebi mutane a yi nan, duk ku rabu da su, ku yi ta kanku, kuɓuta shine abin da ya fi muku. Amma ba wani magana na maganan bore ba ko na wajen wasu abubuwa haka. Duk wannan abubuwan da mahangan musulunci ke nunawa kenan, shine abin da mahangan musulunci ke nunawa wanda ya kamata da a lura da shi. In yi haka sai a kuɓuta. Amma aka ce malamai ba su yi ba, to ga fili ga mai doki, ba zai a yi irin haka aka yi a wasu ƙasashe. Yanzu ba ga ƙasar Falastin ya irin ta zo, sai da malamai suka ba da shawaran abin da ya kamata da a yi, aka ƙi yadda. Shine akwai wani ƙasar da zaka ji ake ce mishi albuka'ul waziya. Wasu matasa suka ce, da Allah kuma na shirin kusan komai ba na duniya, babu abin da ku sani, ilimin ku ya wuce ma wandan mace ne ku, ba duk magana ne ku sani da maganar tsarki iyaka kenan, ku tsaya iya nan. Amma maganar rayuwa, yanda rayuwa take, ba ku san komai ba, kai kuna kusawa, ba ku san siyasar duniya ba, ba ku san kaza ba, ku san kaza ba. Shine Abdulaziz bin Baz ya fashi da kuka, ba wai dan yaron ya zage shi ba, bala'in da zai biyo baya shine abun kukan. Na ji wani malami yake cewa ce an ba da misali kamar da Sudan, aka ce yanzu Sudan da ka gani, ni da na kun dai sani na yi tafiya Misra ne wata 2 da sati 1, mun gamu da mutanen Sudan, duk mun ji labarin abubuwan duk da suka faɗa wanda yake faruwa. Dan uwa ne zai kashe dan uwan shi, uwa ɗaya uba ɗaya, zai kashe dan uwan shi uba ɗaya, wanda yake aure da ƴan shi, yake ci da ita, yake shayar da ita, yake tsare mata mutuncin shi, zai ɗaga bindiga ya harbe shi. Yace ƙasa kawai ba abin da ya zama sai sata sai kaza. To waɗanda suke ƴan uwa kenan fa, ƴan uwa kabila ɗaya. Sai na ji wani yana cewa nan ai mu ba wani matsala, ai ba ma ƴan uwa ba ne ba mu, ai wanda suke ƴan uwa ne za su faɗa. Ai ko ɗan uwa ne ba zai faɗa da ɗan uwan shi ba, a hankalce ɗan uwa ne ba zai faɗa da ɗan uwan shi ba. Amma yanzu mu dama abu ne ma mai sauƙi nan Najeriya, idan rigima ta ɓarke abun sai dai yanda Allah ya yi, abu ne mai sauƙi saboda ba ƴan uwantaka. Mutumin kudu baya ganin mutumin arewa ɗan uwan shi ne, bai kallon wannan. To kaga in masifa ta tashi zuwa a nan ne za ta fi dukkan abin da ake tunani tsanani. To shi yasa duk wannan abubuwan an kama, amma da zaran an to ana magana sai ga mutane ba sa fahimtar shi ta inda ya kamata da a fahimta. To abin duk dai da muke lura, wannan maganan duniya ku ba ma 'yan duniya kayan su. Allah maɗaukin sarki ya kare mu da karewar shi. To mun tsaya kenan akan wannan ayan ko? Ayar da za mu tashi nan gaba shine zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Yawa ita ce idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mako mai zuwa za mu tashi akan ta in Allah ya yarda. A kira sallah.